Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, shin a matsayin bawa yake wanda yake kasancewa yana zina sai ya tuba ya bar zina'ar abada, ya ce shin dole shi ma mazinaciya zai aura ko kuma Allah ya cire shi a cikin wanda zai auri mazinaciya?
Ba mazinaci ba ne yayi. Mazinaci shine wanda yake zina kuma bai tuba akan wannan zinar da yake ba. Amma duk mutumin da yake zina kuma sai ya ce shi ya daina zina saboda Allah ya daina, to yanzu ya fita daga cikin waɗanda za a kira mazinaci. Shi ba mazinaci ba ne. Shi Allah tabaraka wa ta'ala idan ka tuba to kankare zunubin ake. Kuma na ce yubadilillahu sayyi'atihim hasanat. In dai tuban naka na gaskiya ne, har aikin da ka aikata mummuna sai Allah mai da shi kyakkyawa. Shi yasa yanzu kana da dama, zinar da kai da sai Allah mai da ita kamar aure kai ma kai jima'i kuma aka baka lada domin ka tuba. Da haka baya cikin mazinata insha Allah.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce shi malam, menene hukuncin wanda ya kasance yana neman macen da ya biya sadakinta?
Dan ka biya sadakin mace ba matarka bace, ku gane. Wato shi aure ba sadaki ba ne yake tabbatar da aure. Wannan ma maganar sadaki wani abu ne muka kirkire shi kwanan nan, ba a jima da kirkirarsa ba. Mu dai a tasowar mu in kaga an ba da sadaki to ranar ɗaurin aure ne. To amma yanzu tunda mun riga mun kawo a kanmu wasu irin wahalhalu a rayuwa, mu muka ɗora a kanmu. Sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an saya mata gado, sai an saya mata waye, muka ɗora a kanmu wayannan. To kuma sai ake buƙatar kuɗi, sai a ce to ka kawo sadakin. In aka karɓi sadakin, to kuma da wannan sadakin za a haɗa a ci gaba da mata wannan sayayya. Wannan shine asalin yadda abubuwan ya fara. To sai aka fara. Amma ka gane karɓar sadakin ba ɗaura aure ba ne. A musulunci aure na ɗoruwa ne idan urfan an ɗaura aure. Shine uba ya ce na aura ma wance, na baka wance a urfin Bahaushe ba aure baka ba. Yana nufin yanzu ya yadda ka neme ta a bisa me shari'a. In ya aura ma zai ce na aura maka wance, kai kuma ka ce na karɓa a bisa sunna. Wannan shine aure. Da haka ka gane idan uba ya same ka da kai da mata kana son ta, ya ce ya aura maka wance, ka ce ka karɓa, ko ba ambaci sadaki ba aure ya tabbata. Da haka sadaki ba shi yake samar da me aure ba, a'a, wannan sigar da kuma akadin shi yake samar da me aure. Sai dai ko an ambaci sadaki ko ba ambaci sadaki ba, shi sadakin nana. Idan ma gaba ɗaya ba ambaci sadaki ba, aure ya ɗauru, amma tana binka sadaki har mutuwarka. Ran da ka mutu za a bata sadakin misal muke kiransa. Sai a ce to wance da ka aure ta ba a ambaci me sadaki ba, amma akwai sadaki tunda an samu dukuli. To sai a ce za a bata sadakin misal. Sai a dubi irin matsayinta a wannan lokacin, nawa ne ya kamata a bata sadaki. Sai a ce kai yanda matsayinta yake a lokacin wannan ai miliyan guda da irin 'yar sarakuna ce ko irin siga irin waɗannan mutanen ce. An gane? To shi kenan sai a zo kafin a yi rabon gado sai an cire wannan dukiyar cikin dukiyar da mutum ya mutu ya bari sai a bata, kan nan sauran da ya rage sai a yi rabon gado. To kaga a nan gurin aure ya ɗauru babu sadaki, amma ga kuɗi sadaki, wannan karɓar sadakin bai maida mace ta zama matarka ba, domin urfan ba a ɗora maka aure ba. Da haka duk mutumin da ya nemi matar da ya karɓi sadakinta, aka karɓi sadakinsa, ba a ɗora masa aure ba ya neme ta, to zina yayi. Sai ya yi ƙoƙari ya daina. In yayi akan jahilci ne, to Allah Ubangiji shi ne nemi tubansa, Allah ya yafe masa. Idan kuma bayan wannan magana da muka faɗa ya je yayi, to shi kuma tsakaninsa da Ubangijin da ya halicce shi. Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, menene hukuncin wanda ya aikin hajji da kuɗin sata? Yaya aikin hajjin shi yake?
To shi dai Allah tabaraka wa ta'ala tayyibu ne, la yaqbalu illa tayyiba. Ka saci kuɗi ka aikin hajji da kuma kuɗin da ka sata, a Allah Ubangiji baya buƙatar wannan aikin gurin ka. To da haka ka yi sata kuɗi ka je ka aikin hajji, to Allah Ubangiji ya sauke. Amma fa ku gane ba ni nake ba da lada ba, kuma ni ban san me ya faru ba, ban kuma san menene ya faru da kuɗin da ake kira na sata ba.
Amma dai ku gane Allah Tabaraka wa ta'ala tsarkakakke ne, baya karɓar wani abu sai wanda yake shi ma mai tsarki. Da haka sai mutum ya yi taka tsantsan. Allah mana jagoranci.
Amin. Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ina hukuncin direban da ya ɗauki mutum bai san cewa giya ce ya ɗauka ba sai da ya kai shi inda zai sauke shi? To malam, ya hukuncin kuɗin da aka bashi?
Akan rashin sani ne, ai bai san giya ba ce kuma har ya dakwanta. Min babil aula idan kuma ya ajiye shi ya ce ya tafi kyauta, kaga ai shi kuma gaskiya mu kuma mun yi asara. Na farko an biya masa buƙatarsa kuma ba mu cire komai a hannunsa ba. Idan kuma ya san giya ce ya ɗauke shi haramun ne. In ya san giya ce ya ɗauke shi haramun ne, domin ya taimaka masa wajen yin aikin asha. To amma kuma bayan ya ɗauke shi har ya kai shi inda yake buƙata, kuma sai ka ce ya tafi, ka kuma baka ciri komai mai a hannunsa ba, kenan ka bar shi da dukiyarsa ya ci gaba da barna, kuma ka bar shi da giyarsa ta kai inda take so ta kai. To sai ka karɓi kuɗin kai sadaka da kuɗin. Kai in ya haramta gare ka ya halatta ga wani, amma ba za ka bar masa ko sisi ba. Ka karɓi kuɗin ka cir, in babu naira ɗaya ku tafi kotu ko ka kai shi police station a cika ma ragowar kuɗinka. Amma wannan fa na faɗa maka sai idan baka sani ba, kamar inda ka faɗa ɗin. Amma idan ka sani kuma wannan baya halatta, wallahu a'lam.
Wani ce malam, tambaya ita ce akan taimama. Idan mutum ya yi mafarki, shin malam mutum zai iya sallah da tufafin da ya yi mafarki da su ko sai ya canza?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah da tufafin da ya mafarki da su. Wannan babu laifi, tufafin da kai mafarki da su kai, wato kai abin da ba mafarki ba kai manzon Allah tufafin da ya jima'i da su yana yin abin dan manzon Allah baya wannan mafarkin. Kenan tufafin da ya jima'i da su, har ma Aisha radiyallahu anha takan goge wa'annan abubuwa kamar na mani ko ta kankare su a wannan tufafin. Wani lokacin ta wanke su, ta ce zai tafi ina kallon gurbin wannan wankin tare da manzon Allah a tufafin nashi, sai ya je ya sallah da shi. Da haka babu laifi. Kai kuma da yake kai mafarki kuma ga abin da ya faru, to sai ka je kai maza maza ka je kai sallah, amma in akwai manin ya taba sai ka wanke. Wannan shine abin da ya fi cancanta. Duk da wasu malamai suna kallon akwai wasu matsaloli ko wasu fatowi na cewar manin ba ma najasa ba ne, wallahu a'lam, ban san daga wani ɓangare kake ba kai. Amma ko ba najasa ba ne ai kazanta ne, kai ma ba za ka so a gani ba. Ko koko ne ya jira kan tufafin ka, wala ba ka so mutane su gani, kana so maza maza ka wanke domin a samu kwanciyar hankali. Kuma tunda kana mafarki da Allah ka je kai aure, dan ka ga mutum yana ta mafarki aure ne bai da shi. Allah ka je kai maza maza kai aure, in Allah ya da za ka ji wannan mafarkin yayi sauƙi. Na'am.
Ne ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara malam lafiya. Ya ce akramakallahu, an ce akwai wasu mutane wai su Imranawa, to waɗannan mutanen wani annabi ne?
Imranawa? Da gaskiya ban san su ba. Amma akwai wanda zai mun bayanin da zan gane a ce wane Imranawa, wallahi ni gaskiya ban sani ban kuma taɓa jin labarin su ba, ni sai yanzu nake ji. Sai dai in akwai wanda yake ya san su sosai ya mun bayani sai in ji ko an yi canjin suna ne ko kuma wani abu, amma gaskiya ni ban san su ba gaskiya. Allah ya samu gane.
Amin.
Eh? To surata Ali Imran da suke karantawa? Shi ita imra'atu Imrana, wa idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Falamma wada'ata qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'tu wa laysa dhakaru kal unsa wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Wannan mutanen kirki ne. To kuma me ka Imrana din? Ko ƴan Imran ibn Husayn ne, domin akwai Imran dan Husayn shi ma sahabin manzon Allah ne, Allah ya sani. A gani? Kuma Allah Ubangiji ya ce ya zaɓi Annabi Adamu, ya zaɓi sauransu, ya ce wa ala Imrana da kuma mutanen ala Imrana ya zaɓe su alal ne alamina akan sauran halittu. Shi sa aka fitar da Maryam da sauransu a ciki. To amma dai a ce wata al'umma Imrana, gaskiya ban sani ba malam, ban sani ba.
Ce malam, menene hukunci akan ɗaukan Kur'ani idan ana sallah, kana bin liman idan yana karatu?
To ban san me yasa zaka ɗauki Ƙur'ani kana bin liman ba. Shi kan shi liman ɗin ya ɗauki Ƙur'ani akwai saɓani wurin malamai, shin ya halatta ya ɗauka ko bai halatta ya ɗauka ba. Wasu malamai suna kallon kwata-kwata bai halatta ya riƙe Ƙur'ani ya ɗauka ba, kamar su Ibn Hazm suna kallon bai halatta liman ya ɗauki Ƙur'ani yana buɗawa ba yana karatu. Suka ce domin umarnin da aka yi masa a matsayinsa na mai sallah akwai da zai haja hannunsa kuma annazar ila mawdu'i sujud.
Ya kalli inda ake sujada, ba a ce da ke kalli Alƙur'ani ba ko mushafi da yake hannunsa. Kan nan kuma akwai aikin buɗe-buɗe, wa ya sanya shi yayi? Da haka malamai sun yi maganganu sosai a kai, shi ma suna kallon bai halatta ba. To wannan liman ne, duk da mun sa akwai hadisi na Aisha radiyallahu anha da ita da bawanta. An gane, wasu suna kallon wannan hadisin ya inganta, wasu malamai suka ce bai inganta ba, cewa bawanta na mata karatu daga mushafi yana jan ta sallah a ciki. Amma dai kai da kake, ya kuke kiran mamu, kai kuma mai haɗa ka da Ƙur'ani, da riƙe Ƙur'ani, wanda ita a shari'a ba iya abin da aka halatta ma ka karanta kana bayan liman shine Fatiha. Naka sauraro ne kaɗai. To kai kuma me ya kawo ka riƙe Ƙur'ani? Riƙe Ƙur'ani da kai na me? In za ka yi sallah ka yi sallah, in kuma za ka yi karatun Ƙur'ani ka je ka yi karatun Ƙur'anin ka kawai, ka zaɓi ɗaya. In gane? Amma za ka yi sallah ka ɗora hannu kan ƙirjinka ka kalli mawdu'in mai sujud, ka je ka ibadarka. Idan liman ya yi kuskure, in ka haddace ka gyara masa, shi ma in ya nemi ka gyara masa, ko kuma ka tabbatar zai ɓata ma'ana. Idan baka sani ba, duk kuka kasa, liman ɗin ya ruku'u a ci gaba da sallah. Ba dole ba ne sai an yi ko ina gaba ɗaya, sai an soke kaza, sai an soke kaza. In liman ya gagara ba zai iya karanta ko bai ta karanta qul huwallahu. An samu hadisi ingantacce, manzo Allah sallama ya ba mu labari ana iya maimaita sura, ai ta maimaita ta, kai ta maimaita qul huwallahu. In Allah dan kai kala dubu, kafa dubu, kowa sai ya gaji. Sai ka ruku'u tunda baka san sauran ba. Kai kuma dan gaba sai ka ƙoƙari ka san yadda zaka haddace Qur'ani. Amma dai bana ganin akwai ma'ana wai babu ya riƙe Qur'ani gaskiya. Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam ya ce ya manta yana da janaba, sai washe gari ya tuna wajen canza boxers ɗin shi. Ya ce to ya sallar shi take?
Ya manta yana da janaba, sai washe gari ya zo canza boxer ɗin sai ya gani. To shikenan, zai sake sallah asubahi, domin na tabbatar ita ce baccin da ya na ƙarshe. Ya yi bacci ne, wala Allah ya yi mafarki na wannan janaba, amma duk bai sani ba. To kuma aka yi azumi, azumin in azumi ya azuminsa ya yi. Azumi ba ta da alaƙa da kada da janaba ko baka da janaba. Ita ba ta da alaƙa da azuminka. Haila ce take da alaƙa da me? Da yin azumi ko kuma rashin yinsa. Amma janaba babu komai. Amma ita kuma sallah, in kana da janaba in kai, to kaga sallah ba ta yi ba. To yanzu kaga zai kaddara ya sallah asubahi. An gane, tunda washe gari ne, amma sallah asubahi din tabbas yayi. Amma idan kuma bayan sallah asuba din yayi bacci, sai kuma ya farka sai ya ga alama a boxer ɗinsa baya tafi, to zai kaddara baccin da ya na ƙarshe ne, shi ne baccin da ya bayan sallah asubahi. Kaga ba zai raba asuba ba. Amma idan kafin asubahi da ya farka bai ƙara koma bacci ba, to shi kenan ya san cewa zai rama sallar ne asubahi domin hankalinsa ne ya kwanta. An gane? Allah mana jagoranci.
Ina ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ya halasta mai sana'ar hannu ya kara kuɗi a kayan aiki ko kuma ya yi overestimating na materials?
Yayi me?
Ya yi overestimate na kayan materials inda aka yi so a yi amfani da su.
Ya overestimate Ni ban san me ya kawo maganar overestimate ba. Kai aiki kake yi, zan yi ma ɗinki da kayan aikinka da kuɗin aiki na 20,000, shikenan. Wannan kai ne ka caza, in ya ga zai yi to, amma ka zo ka ce kuɗin tumatiri 10,000 bacin 1,000 ne, ai ka yi ƙarya kuma. An gane me nake nufi? Sai dai ni kuɗinsa 1,000, amma ni zan kawo maka shi 10,000. Wannan daban ne. To kuma me ya kawo wannan magana? Ka masa lissafi ga baki ɗaya a matsayinka na ma'aikaci. Wala Allah za ka yi aiki, zan saye kaza, zan saye kaza, zan saye kaza, zan saye kaza, zan saye kaza. Ka ce duk zan saye kaza da kuɗin aiki na gaba ɗaya sun kama 50,000, ka bani. Wannan bai damu ba ko nawa ka je ka so kaya. Ina fata an fahimta. Amma kuma ita shari'a akwai abu da ɗan kaɗan za ka yi sai ta rusa ma kasuwancinka. An gane me nake nufi? Kamar misali bai'il murabaha.
Jafar.
Shari'a ta halatta kasuwanci na murabaha, kuma ta halatta kasuwanci ba ma irin wannan ba. Misali na sai wannan abun da na saye shi, ka zo ka ce da mutum na saye shi 10,000, nawa za a ƙara min riba?
Ina Alhaji Gida ɗin nan.
To a shari'a ba ka isa kai ƙarya ba.
Su Alhaji Gida wanda matan shi ta rasu.
Sai ce to na ƙara ma ribar 2,000, ya zama shi nawa kenan? 15,000. To amma idan aka wayi gari kuma ashe ba 10,000 ka saye ta ba, ka saye ta 6,000, to kuma ka yi ƙarya, to wannan kasuwancin ya sami illa, har in an gane ma za a iya warware ta.
Kan Jega. Ok.
To amma kuma kana da dama the same thing ɗin, malam kaga wannan abin ya ce 50,000, ba ya magana nawa na saya ba, a'a 50,000, to na saya shikenan, baka ci haramun ba.
Ina fata an fahimta. To da haka irin waɗannan abubuwan da kai da kake aiki ba sai ka ce a'a kaza kaza kaza, malam gaba ɗaya kuɗin aikinka da kuɗin kayan aikinka dubu kaza shikenan. Allah mana jagoranci. Kuma da ka san mutanenmu kuma su ma kuma da nasu matsalar fa ba ma respecting ɗin professional aiki. Mutum ne zai zo ya ce da kai ya rubuta maka kuɗin kayan aiki, kuɗin kayan aiki miliyan 1 za a saya. Sai ya sa maka riba ta 50,000. In ka zo duk kuɗin kayan aiki na ba za ka rage ba, amma riba sai ka ce kai 20,000 za ka bayar. Nan ne kuma muke da wata irin matsala ta Allah ya sauke. Za mu iya releasing ɗin miliyan 1 ya sai kaya, amma ba za mu iya bashi 50,000 kuɗin aikinsa ba. To wannan abin sai ya jawo mutane sai suka fara canzawa. Gaskiya za ku duba laifin mu, muna da namu laifin a ciki gaskiya. Ya kamata mu dinka respecting ɗin professional abu na mutum. Ko makanike ne zo gurin ka cikin minti 1 ya gama aiki, ka biya shi kuɗi maƙude da ake biya, domin inda bai maka abin ba kai ba za ka iya kanka ba. Amma sai ka ji mace da kai wani aiki yayi minti 5 ne fa kawai ya gama, ko minti 2 fa kawai ya gama. To shi kuma saboda ya san ka sai ya zo yana zuwa ya gane aikin sai ya kwance wayoyin gurin gaba ɗaya, saboda ya fahimce ka. Shi yasa abin da namu laifin su ma da nasu ne laifin duk haɗuwa muka yi. Mu dinka respecting ɗin aiki na ɗan adam, domin idan bai yi ba kai ba za ka iya ba, da za ka iya da baka kira shi ba. To da haka in mutum zuwa ya buga guduma, misali mota ka ta miƙe, ya ci kuɗinsa ko nawa ya tambaye ka. In ya ce da kai zai gyara maka motar na 50,000 sai ya buga guduma ta tashi, aƙalla ya ci 50,000 ɗin. Kuma kar ka ji wani ƙyamata, domin professional abu ya ma. Amma in ya ga dama ya san yadda zai yi. To da haka mu kyautata tsakani da Allah. Kai kuma mai kayan aiki kakkai ka fito ka faɗi kuɗin kayan aikin ka in daidai ne, in ba za ka faɗa ba duk ka dunkule ka haɗa har da riban ka ka ninka ma, wannan babu ruwan kowa. Allah ya mana jagoranci.
Sai insha Allah za mu kwana tambaya yau, yes, amma akwai sanarwa guda biyu.
Eh, shikenan ko? To Allah Ubangiji ya mana jagoranci. Kamar da na faɗa,
A sanarwa biyu.
insha Allah tabaraka wa ta'ala gobe za mu rufe tafsiri, za mu yi karatu na ganin ayoyi guda biyu ne, kan nan kuma za mu ansa tambayoyi da kuma wasu jawabai daga waɗanda suka ɗauki nauyin tafsirin wanda kuma duk kuna ciki. Insha Allah tabaraka wa ta'ala sai kuma shekara mai zuwa Allah Ubangiji ya kai mu sai mu ci gaba da gabatar abubuwa. Sai kuma bayan sallah dama nan masallacin ana gabatar da karatuttuka a tsakanin magariba zuwa isha, wanda muna kuma da fatan in Allah ya ba mu dama za a fara gayyatar malamai daga gurare suna mana wa'azi insha Allah. Allah mana jagoranci. Subhanakallahumma bihamdika.
Akwai sanarwa.
Kai kana sanarwa? To mallam ya ce ya sanarwa.
Yes, sir. Assalamu alaikum. Wani ce, "Malam, I need your prayers. Inshallah, I'm getting married this year."
Na?
Ya ce is getting married this year. Please, he wants you to pray for him so that Allah will make it easy for him. And also may Allah bless him with a job so that he can provide for the family after the marriage.
Wannan ba aure yake nema ba. Kai zai neman aure kuma bai da aure, bai da aiki?
So, na biyu akwai
Ha? Ya ce yana neman aure wannan shekara amma Allah ba shi aiki. Ya nema aiki mana tukunna. Za ka zo ka auro 'yan mutane ne kuma baka da aiki? An gane? Za ka auro 'yan mutane malamai ka samu aikin da za ka yi, ɗan sana'ar da za ka iya ci da ita. Ba wai ka zo ka auro 'yar mutane ba kuma a ta kokawa. Ita mace ba bata san babu ba. Duk yadda kake kallon tana son ka, in ta fahimci babu to za ka san wace ce ita. Da haka kawai ka nemi aiki ka bata. Ita mace ba a yi mata ƙarya. Kada ka dubi mace ka mata ƙarya ka ce kai kana da shi ba tun baka da shi, kuma kar ka yarda ta gane kai talaka ne.
Mallam, to ayan nan da ake cewa wai in kuna talaka irin in kuka yi auren Allah zai buɗa, to a ɗan ƙara mana ƙarin bayani haka.
Wani
Wai in ko inda ake cewa
wanda za a aurar aka ce iya kunu fuƙara, wanda za ku aurar, an kihu ku aurar da su.
Okay.
In babanka zai aurar da kai ko mai gida ya aurar da kai daban, wannan aurar da kai akai. Ba na nufin kai ka zo ka abin nan ba. In baka da aure fa wala yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan aka ce hatta yughnihim Allahu min fadlihi. Kai za ka aurar da kanka, wannan aurar da kai za a yi. To iya kunu fuqara, to wannan daban ne, sai Allah ya masa arziki. Amma yanzu kai dama fakiri ba mai aurar da kai, kai za ka aurar da kanka kuma ba ka aikin mai komai, kuma ka ce za ka ɗauko 'yar mutane ka kawo ka aji, kai ta azumi, akwai abin da zai kare ka.
Idan baka da shi sai kai ta azumi, kai ta azumi, don mace ba ruwanta da wannan fa. Duk wannan ina son ka, ina son ka, ina son ka, ina son ka fa, in fa ta ce ba ni ka hana ta, akwai matsala. Haka ka san ka shirya kana da sana'a. Aka ce da ku sana'a ba dole ba ne kana aikin gwamnati ba. Idan lebura ne kai, kana fita ka yi mai diga, ka fita ka samu, to kana da sana'a. Idan tela ne kai, kana da sana'a. Idan leda kake sayarwa, kana da sana'a. Idan goro kake ɗaurawa a me a hannu kana yawo, kana da sana'a. Amma a ce baka komai, sai dai ka zauna in Alhaji ya fito, "Alhaji, barka da zuwa." Lokacin siyasa ka ta zage-zage, kana zagin mutane saboda a baka. Kuma a ce wai irin wannan ne kuma ka je ka ɗauko 'yar wasu mutane, ka ce wai ka ɗauke ta daga hannun uban, yanzu abin ya koma kanka, da cinta da shanta da tufafi da rashin lafiya duk ya koma kanka. Ka je ka ɗauki abin da ba za ka iya ba. A'a, a fara neman sana'a. Ita kuma sana'a kada a rena ta. Kada ka zo ka ce a na yi digiri, wallahi kai fa sai ka samu kaza, sai ka samu kaza. Duk ba shi ba ne. Ina fata an fahimta. Na yi digiri sai na samu kaza, ba shi ba ne. Ta haka in baka samu aiki ba, ka je akwai ayyuka. In leburanci ne ka samu ka rinka yi, in waye ka samu ka rinka yi, in tallan gore ne ka rinka yi, in fiye wata ne nan kuna ta guje-guje da kai da ya kuke kiransu da task force, sai ka ta yi. In an kama ka, ka biya 5,000 a fito da kai, kuma ka ci gaba da wannan rayuwar har Allah ya sa ka zan mutum. In ka gagara, ka soya kosai, ba laifi, ba aikin ɗan daudu ba ne. Sai ka samu hanya ka je ka ajiye kosai, gashi nan za ka tada ka hanya samari majiya ƙarfi suna gasa masara, saboda sana'a ce. Shi dai ba zai je ya sata ba, amma zai je wannan ya samu abin da zai samu ya ci. Ana tare da ni? Da haka duk wayannan abubuwan ya halatta, amma dai ba na baka shawara baka da aikin komai ka ci waje za ka je kai aure. Ba na baka shawara, domin akwai hatsari. Yanzu ga iyaye suna cikin matsaloli, an aure 'ya'yansa, an ƙyale, an ɗora masa fitina. Mutum ya ɗauki 'yarsa ya baka, kuma har yanzu kai za ka rinka ci da ita, ka ci da ita, kuma shi ma ka ci da shi. In ya rasa abinci sai a shirya, sai a wani planning, wai sun yi faɗa, wai ta yaji. Kuma duk planning ne da kai da ita ka shirya, sai a ƙara ɗauka a jibga uban. A'a, a nemi sana'a.